Fassarar mafarkin kunkuru. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir TV na YouTube da TikTok da sauran fejika. Allah, muna mika muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan fassarar mafarkin kunkuru ne. Idan har mutum ya yi mafarkin kunkuru, so menene mafarkin kunkuru yake nufi? Alhamdulillahi, malamai masana mafarki sun ce idan har mutum ya yi mafarkin kunkuru, mafarkin kunkuru yana ba da bayani na cewa mai wannan mafarki Allah Subhanahu wa Ta'ala zai taimake shi, zai ba shi haƙuri. Ma'ana, idan Allah ya sa mutum ne wanda ya zama kamar yana jagoranci, kamar a ce na layin addini ko na layin rayuwa ko na layin siyasa ko na layin gargajiya, to idan har yana ɗan fama da yanayoya na mutane, to wannan ana nuna masa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi damar yin haƙuri da wa'yannan mutane. Sannan idan har mutum ya zama mutum ne wanda yake ta samun matsaltsalu da mutane, to wannan mafarki shi yana albishir ne gare shi da ya dage da yin haƙuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi nasara, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai nuna masa sakamakon haƙurin nan da yake yi. Sannan malamai suka ce idan mutum ne da ya shiga cikin firgici ko tashin hankali ko damuwa, sai kuma ya yi mafarkin kunkuru a mafarkinsa, to malamai suka ce mafarkin kunkuru gare shi mafarki ne da yake masa albishir da cewa in Allah ya yarda, Allah zai kawo masa nutsuwa bayan firgicin nan da yake ciki, Allah zai kawo masa yayewar damuwa bayan wannan firgici da yake ciki, wato Allah zai taimake shi, zai kawo masa nutsuwa. In ma tsoro yake ji na makiya ko tsoro yake na wani mutane da za su cutar da shi ko wani guri da ya tsinci kansa, sai mafarkin kunkuru, to mafarkin kunkuru yana nuni da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai hore masa haƙuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai taimake shi, zai ba shi nutsuwa, zai zama hankalinsa ya kwanta, tashin hankali zai rabu da shi insha Allahu. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne wanda kamar wani yake da wani hukunci a hannunsa ko hanawa da umarni, sai ya zamana cewar ya yi mafarkin kunkuru, to mafarkin kunkuru gare shi albishir ne na cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai hore masa hikima, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai taimake shi da hikima ta yadda zai dinga hukunci mai kyau, ta yadda kuma zai zauna da mutane lafiya, ta yadda kuma zai zama mu'amalarsa da mutane ta yi kyau, wani ba zai zage shi, wani ya dinga aibata shi saboda rashin mu'amalarsa mai kyau ko rashin hikimarsa ba. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce saboda shi kunkuru wata dabba ce wadda take mai cikakkiyar lafiya, kuma wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa tana tafiya a hankali a hankali, wato ba ta gudu. Kun san shi kuma duk inda gaggawa take nan kuskure yake. Duk wanda ya zama yana tafiya a hankali, to kusan an fi samun sa da hikima kuma an fi samun sa da nutsuwa. Don haka malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da cewa zai samu hikima, zai samu nutsuwa, zai samu haƙuri a cikin lamarin rayuwarsa insha Allahu. Sannan malamai suka ce wani lokaci mafarkin kunkuru yana iya zama alamar mutum mai ilimi ko ibada wanda yake rayuwa cikin tawadi'u, ma'ana ƙasƙantar da kai. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin kunkuru, ƙila Allah Subhanahu wa Ta'ala zai haɗa shi da wani mutum ne mai ilimi, ko kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai hore masa ilimi da ƙoƙarin ibada, ko Allah zai haɗa shi da mutum mai ilimi da ƙoƙarin ibada, kuma mutum wanda wannan ibadu nasa ba za su ruɗe shi ba, sannan wannan ilimi nasa ko yawan ibadun na ibadar tasa ba za ta ruɗe shi ta sa ya dinga girman kai ba, zai zama mutum ne mai ƙasƙantar da kai a cikin rayuwa. Kusa akwai wanda saboda suna ga sun tara ilimi, za ka same su suna da jiji da kai. Akwai wanda kuma saboda suna ga ana yawan kallon su su bayin Allah ne na gari, wannan kasancewa su bayin Allah na gari, jama'a suna musu mummunan Kyakkyawan kallo da fata sai jawo kuma su dinga kallon mutane ba su da kima, ba su da daraja, su dinga girman kai a mutane. To wannan yana zama illa. Wannan shine, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sannan malamai suka ce idan ka ga kunkuru yana tafiya lafiya ƙalau, ma'ana yana ta tafiya lafiya ƙalau cikin akan ƙasa ba tare da damuwa ba, malamai suka ce hakan yana iya nuna cewa al'amuranka za su tafi a hankali amma da kyakkyawan ƙarshe. Ma'ana idan wani abu ne kake nema kuma kana ta shakku abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba, abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba, abin za ka kai ƙarshe zai kai inda kake so ko ba zai kai ba. To malamai suka ce idan ka yi mafarkin kunkuru, Allah yana ma albishir ne da ka bi abin a hankali, ka bi a hankali, kar kai gaggawa. In Allah ya yarda za ka isa inda kake so kuma buƙatar ka za ta biya, kuma za ka kai inda kake buri in Allah ya yarda. Don haka mafarkin kunkuru yana nuni ne da al'amuran mutum za su gyaru, za su tafi yadda yake so, buƙatunsa za su biya, babu tashin hankali, babu damuwa. Wannan shine insha Allahu. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin kunkuru ya ɓoye kansa cikin ƙwansa, ma'ana misali a ce ka zo ka samu kunkuru ya yi ƙoyi haka, sai kuma ka samu kunkurun ya ɗan ɓuya a cikin ƙwan nasa ya kwanta, malamai suka ce to hakan yana iya nuna buƙatar yin taka tsamtsam da kuma nisantar rigima da mutane. Ma'ana idan har kai mafarkin kunkuru ya ɓoye kansa, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuna ma kai mai mafarkin ka yi taka tsamtsam, ka bi a hankali, kar ka yi gaggawa akan al'amarin mutane ko ka shigi wuce gona da iri akan al'amuran mutane. Wannan ɗin zai iya dawo maka da nadama ko damuwa ko tashin hankali wanda ba za ka iya masa ba ko zai dame ka insha Allah. Don haka sai ka dage ka samu nutsuwa, ka samu lissafi da gudun al'amuran mutane, kar ka dinga yawan shiga. Sannan malamai suka ce idan ka ga ka cutar da kunkuru ko ka kashe shi, malamai suka ce to wasu masu fassara suna ganin hakan yana iya zama gargaɗi game da wulaƙanta mutum nagari ko yin kuskure. Ma'ana in ka ga ka yanka kunkuru ko ka kashe ko kuma misali ka daddake shi ko dai ka ci masa mutunci, malamai suka ce to wannan ana nuna maka ka mai da hankali, gargaɗi ne ake maka, kar ka dinga shiga cikin lamarin mutane masu mutunci ko wulaƙanta mutane masu mutunci ko wulaƙanta mutane bayin Allah ko tozarta mutane masu mutunci ko kuma bayin Allah na gari, ka dinga ƙoƙarin zaka wulaƙanta su ko zaka ci musu mutunci. Wannan zai iya zama maka wani abin da zai haifar maka da matsala a cikin lamarinka, zai jawo ma koma baya, zai rusa ma abubuwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin mutane akwai bayin Allah da in an taɓa su Allah ne ke tsaya musu. To kun ga idan Allah ya tsaya wa mutum, in ka taɓa shi, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai barka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mutunta bayinsa na gari kuma ya ba mu ikon zama da mutane lafiya. Wannan shine. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan da mai buƙatar wani abu na bincike, to zai iya magana, in Allah ya yarda za a iya taimaka masa in Allah ya yarda. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.